العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Yau take Ladi 15 ga watan 5, 15 ga watan 11, ga watan 10 ta Shawwal ko? Hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda daidai da 13 ga watan 4 na shekara ta 2025 a shekarar Girgori. Yau ita ce rana ta ƙarshe kuma rana ta uku a cikin jerin gwanan laccocin da suke a jere, ko kuma rana ta huɗu ta gaba ɗaya laccocin da wannan masallaci Jami'ur Rahma da ke nan unguwar Kundila a cikin birnin Kano ya shirya saboda tattaunawa kan abin da ya shafe shi. Ya shafe shi saboda shi sunansa masallaci, da hukunce-hukuncen shari'ar Musulunci a kansa don bunƙasa shi da bunƙasa masallatansa, kuma wannan zance zamto waƙafi ga sauran masallatai da al'ummar musulmai. Kamar yadda ya gabata a sauran kwanaki, muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da cin nasarar waɗannan laccoci ta yadda dukkan malaman da aka gayyata kowa ya samu zuwa da kansa kuma ya gabatar da abin da ya sauka a iko. Yau ma kamar sauran kwanaki, malaman namu guda uku ne, ɗaya a hannun dama, ɗaya kuma hagun dama. Tare da mu yau akwai shehin malami, aboki gare mu kuma gare ni, a fadilatul Sheikh Dr. Jamil Muhammad Sadis.
Ni ba aminin ka ba ne, aboki.
A Zakzaki.
Dama ba aminin ka ba ne, kana aboki ne.
A karwakalla wai ya mun gyara, wai bai kamata ce wai shi abokina ba, kuma sai dai in kara da abokina kuma aminina. Gaskiya ne, saboda shekarunmu ɗaya, a shekara ɗaya aka haife mu, kuma gabana ina gabansa, tare haka muka jera muka yi documentation a jami'ar. Ya shiga ƙur'ani ne kuma na shiga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka wasu alheri. Malam Jamilu, na san kowa daga cikinmu in ma bai taɓa ganin sa kai tsaye ba, ya shasha ganin wani abu nasa ko dai a gidan talabishin ko kuma a social media. A cikin yan uwa ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore masa Alƙur'ani mai girma, haddasa, tafsirinsa da kuma wato zaƙulo wasu abubuwa na ma'anonin Alƙur'ani mai girma. Duk da yake cewa asalinsa mutumin ƙur'ani ne, amma a kan hanya ya rungumi wani abu na daban da da yawa daga cikin mutane ba san shi ba, shine baiwa yaren Larabci muhimmanci, domin yana daga cikin yan uwa da Allah ya yi wa baiwa da hakan. Domin in kun ga mutum yana rubuce-rubucen waƙen Larabci, to wato manuniya ne cewa ya sha ya ƙoshi a harkar larabci. Abubuwan da na sani a kansa da yawa, in na ce zan yi bayani sai ku ce na fifita zage-zage a kan Kanawa. Sannan a hannuna na dama kuma akwai tsohon alaramma, tsohon gardi. Ba na ce mai ritaya ba, ina nufin cewa wanda ya jima ana damawa da shi, kuma dattijo a cikin samarin malamai. Ɗazu nake faɗa masa cewa ya girma da yawa daga cikin sa'o'insa, yana cewa a in ce to zan faɗa cewa da aka haife shi. Shi kuma a lokaci guda a barista ne, Ina nufi masani ne na harkokin dokokin ƙasa. Saboda haka ya ga shi ɗan Arabiya, ga shi kuma ɗan boko. Shi ma ba ɓoyayye ne a tsakaninku ba, musamman a tsakanin ahalus sunna a nan garin. Kowa ya san irin gudunmawarsa da gwagwarmayarsa. Shine na'ibi na farko a masallacin Imam Bukhari da ke Rijiyar Zaki a nan cikin garin birnin Kano. Shi da ɗayan kuma aboki na, duk da cewa gashi ya yi furfura.
Ta ilimi ce.
Ta ilimi ce. Shayyabatu alhudu wa akhawatuha. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa haka. Malam Najib Awwal Abubakar shi ma dakta ne kuma malami a Jami'ar Bayero da ke nan cikin garin Kano, kuma ɗaya daga cikin na'ibai a masallacin Imam Bukhari da ke Rijiyar Zaki. Ya yi fice da wasu abubuwa bayan tsayuwa da bincike akan ilimi, sannan Allah madaukakin sarki ya masa baiwa yawa da isar da sako, musamman abin da ya shafi zuciya, yadda ake bunƙasa zuciyar, don kun san shi ma wani daban, ba kowa cikin madaukakin sarki ke ba iya wa'azi ba. Na san kullum mai tsayawa akan batun nasa malami, kusan akwai wani tsakanin malami da mai wa'azi da mai da'awa. To amma wannan wani abu ne wanda kowa ya da cikin su Allah madaukakin sarki akwai baiwar da ya ma wani bai yi ma wani ba. Malam Najib ɗaya ne daga cikin waɗanda muka ce abokanmu kuma ƙannanmu, amma kuma Allah subhanahu wataala ya yi masa baiwa da yawa. Waɗannan malaman, ba tare da na tsawaita ba, su ne za ku saurari a yau da taken yanda ake raya masallaci. Za ku ji dukan topics ɗin ko jigon zantukan suna alaƙa da junansu. Dama so ake yi a yi wa babban jigon hidima, shi yasa aka kalle shi ta ɓangarori daban-daban, ta lunguna daban-daban, nan ya zamto cewa zancen ya cika insha Allahu. Ba kamar jiya da shekaran jiya ba inda muka ja a lacca ta yi tsawo. Yau insha Allahu za mu yi ƙoƙarin ganin mun taƙaita ta, ba don komai ba saboda hakkin ku da ke kanmu, sannan kuma su karan kansu malaman mu lura da nasu haƙƙi. Wani abin mai kyau abin da zai fara gabatar da lacca, Malam Jamilu, a yanzu haka nan da muke magana da shi kalula ne a hannunsa, amma saboda ƙoƙari da kuma dagewa da ganin ya amfanar kuma ya sami wannan ladan, ya saka ya ga ba zai yi ƙasa a gwiwa sai ya zo. A fahimtar mu, duk wanda aka kira shi ya zo ya ce wani abu, ba wai alfarma yi wa mutane ba, shi aka yi wa alfarma. Wannan mu muke jin haka saboda muna gani ƙofa ce aka buɗa maka saboda ka sami lada. In Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da ka faɗa, ya zamto mutane suka yi aiki da shi, to fa kai za ka tashi da riba da yawa, domin bayan ladan wa'azi kuma duk wanda ya aiki za a rubuta maka kamar kai ka aikata wannan aiki. Dr. Jamil Muhammad Sadis, zan miƙa abin maganar a karan farko zuwa gare ka. Kana da mintoci daga 25, kada su tsallake 27 zuwa 28 insha Allah. A dagi a kai mana har wancan lokacin. Na san kana jin jiki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka jagora kuma ya baka lafiya, ya bada kuma ladan abin da za a faɗa. Na'am. Bismillah.
Ina jin gara in cike 30 din in samu miliyan 30 ko. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الكعبة البيت الحرام قياما للناس، فضل المساجد على غيرها فجعلها مصابيح خير في الأرض ونبراس، تطهر القلوب والأرواح وتوقظ الضمائر والحواس. وأصلي وأسلم على مربي الأمة ومزكي الأرواح الذي علمنا فضل المساجد في حديثه الذي قال: من غدا إلى المسجد أو راح. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya haɗa mu a wannan yammaci mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka a wannan masallaci Jami'ur Rahma. Ya Allah, kai ne Ar-Rahim, kai ne Ar-Rahman, kai ne maɓuɓɓugan tausayi mai ba da rahama da jin kai. Muna roƙonka kamar yadda ka haɗa mu a wannan waje mai albarka, narju rahmataka wa nakhsha azabak. Ya Allah, muna roƙonka ka lulluɓe mu da rahamarka. Ya Allah, irin alkhairi da albarka da lada da kake ba bayinka waɗanda suka taru a ɗaya daga cikin masallatai suna ƙoƙarin fahimtar addininka da ƙur'aninka da hadithan manzanka sallallahu alaihi wasallama, Allah ka ba mu babban rabo. Mai gida a garin ku ƙara samu a din aka samu mai gida akwai yaron gida, ma'ana ɗan Zaria a garin yawo. Allah ya sa mu dace. Wani lokaci kakan samu sauƙin tattaunawa akan topic idan ya kasance an riga an niƙa hanyar da tattaunawa, sai ka zama kamar mutumin da aka ce ya je gona ne ya yi roron wake bayan an riga an girbe, an cashe, an yi komai. Idan ka je ka dawo, abin da ka tsinto bai kamata a ce maka ai bai kai buhu ɗaya ba, saboda dama bai kamata ya kai buhun ba tunda tsinta ka je yi. To shine yanayinmu a yau, bayan 'yan uwa da malamai sun su kwani dokin tattauna akan wannan fage, sai yanzu mu a ƙarshe muka zo. Kaga fa in lam yusibha wabilun fatal, ko da ba mu samu mamakon ruwa ba aka samu yayyafi, sunan shi ruwa insha Allah. Hanyoyin raya masallaci. Daga jin lafazin da ka ji an ce hanyoyi, ma'ana ba hanya ɗaya ba ce kenan. Daga cikin rahamar Allah da tausayinsa ga bayi, ƙofofin alkhairi ba ƙofa ɗaya ba ce, hanyoyin alkhairi ba ɗaya ba ce. Meye dalili? Saboda in ka bi nan ta kulle, to ai akwai wata, in ka bi wancan ta kulle, ai akwai wata. Sai aka nawwa'a mana hanyoyin yadda idan ban samu wancan ba zan samu wancan, ko kuma na samu wancan maki 30, to can sai in samu 70, sai ya cike mun wancan giɓin ko deficiency da na samu. To daga jin hanyoyi, ma'ana ashe akwai hanyoyi na musamman na raya masallatai waɗanda wannan hanyoyin ba ɗaya ba ne, ba biyu ba, ba uku. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, raya masallatai. Hakikanin gaskiya, idan ka kalli wannan lafazin, abin da ya fi kamata a ce shine kai hanyoyin da za ka rayu ta sanadiyar masallaci. Kai ne kake rayuwa da hidimar da kake ma masallaci, kai ne kake rayuwa zuciyarka take farkawa daga bacci saboda wata sujada da kai a masallaci, saboda wani ruku'u. Kai ne kake samun ƙofar roƙon Allah a masallaci lokacin da kai wata addu'a, lokacin da kai wani tasbihi, kai wani zikiri. Waye ya rayu, kai ne ko masallaci? Shi masallaci rayayye ne har abada.